الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله. Muna ƙara godiya ga Allah wanda ya sanya mu cikin masu rayuwa zuwa wannan lokaci, a inda muke nazarin muktasar na al'imam Khalil rahimahullah a babin da ke karantar da gado a cikin wannan littafi. Na'am, in ba mu manta ba, satin da ya wuce inda mun ka tsaya wajen inda Malam ya so ya ɗauko farillan masu farilla. To sai an ka ce yana da muhimmanci saboda wannan littafi babban abin da littafi ne. Idan ba cikin ƙananan littattafai waɗanda sun kai bayanin akan gado, za su fara ne da lissafin masu gado a cikin maza, masu gado a cikin abin nan mata, sai a kawo me an rabu kowannensu. To amma saboda wannan littafi shina cikin manyan abin da littafi wannan mazhab, ya dai san cewa cikin Izziya an yi babin gado, Risala ma, Irshadu Asali da sauransu. To shi bai fara da masu gado kawo sunayensu ba, kawai ya fara da farillai da masu wannan farilla. Amma saboda tatmiman lil fa'ida, fa'ida ta cika, sai mu dan fara bayani a satin da ya wuce game da masu gado a cikin maza. Mun ka ce su 15 ne, amma ba a rubuta ga allo akan ƙarin bayanin yadda abubuwa ɗin suke ba. Ta a yau mun kai alkawari cewa insha Allah idan mun ka taho za a rubuta su ga allo. Akwai abin da muke son ya kasance ƙari akan rubuta su ga allo ɗin, shine mun kai bayanin, mun ka ce alhajibu, za a yi bayanin sha makancewa idan akwai wani, wani bai, duk da cewa a cikin littafin shi malam ya ɗan kawo su haka, amma kamar yadda mun kai bayani, saboda shi na babban abin da littafi bai tsaya ya bi su ɗai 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 ba haka, don shi yana ɗauka cewa to inda an ka fito mutum ya san da waɗannan. To shi ne muke son mu zana su ga allo, sai mu ɗan bayanin akan yadda sun kafi abin nan juna ƙarfi. Idan mun ka kiyaye wannan, da yadda Allah, ko da an kai cikin inda yake bayanin alhajibu, ba zai kasance sabon abin nan gare mu ba. Kuma idan mutum ya san alhajibu, sha makancewa, kusan ya yi 1/3 ɗin ilimin gado. Kamar da mun kai bayani, ya fi kowane abu haɗari a cikin gado, ilimin gado kenan. Amma in mun ka kiyaye yadda za a zana su yanzu, a ce matakin farko su wane da su wane za su yi gado, in an ka kiyaye su to shikenan. Ko da an ke can kamar dai an maimaita abu na a'a, an kare da wannan babi kenan na alhaji. To insha Allah, alwarisuna min rijal, masu gado a cikin abin da maza, kamar yadda mun kai bayanin satin da ya wuce, su 15 ne. Sai mu fara da na farko al-ibn, na biyu kenan ibnul ibni, na uku al'abu, na huɗu aljad, na biyar al'akhu ashaqiq, na shidda al'akhu li'ab, bakwai al'akhu li'um, na takwas ibn al'akhi ashaqiq, Sai ibn al-akhi na tara kenan, li'ab. Na 10 al'ammu ash-shaqiq. 11 ko? Al'ammu li'ab. 12 ibn al'ammi ash-shaqiq. 13 ibn al'am li'ab. 14 az-zawj. 15 al-mu'tiq, al-mu'ti, mu'tiq. Su kenan masu gado a cikin maza, su 15 ne, kuma suna an ka zana ga allo. Sai mu yi bayanin su ko fassara su ko, duk da cewa an fassara su satin da ya wuce. Shin sai an sake fassara su ko dai ai gaba? Na'am, a ƙara fassara ko? To, na farko al'ibnu, ɗa, shina cikin masu gado, cikin maza masu gado, ɗan abin da mamaci kenan, ɗan mamaci. Na biyu ibnul ibni, ɗan ɗa, jika kenan. Na uku al'ab, uba, mahaifi, mahaifin mamaci. Na huɗu aljad, kaka kenan. Na biyar al'akhu ash-shaqiq, ɗan uwa wanda ash-shaqiqi kenan. Ash-shaqiq uwa ɗai uba ɗai da mamaci, yana ya kasance kane abin nan ga mamaci, kuma shi na ya kasance wa ga mamaci. Ɗan uwa kenan, kanin mamaci ko wan mamaci, uwansu ɗaya ubansu ɗaya da mamaci, shi ake ma al'akhu ash-shaqiq. Na'am. Na shidda al'akhu li'ab, ɗan uwa li'abbi, kanin mamaci ko wan mamaci, ubansu ɗai da mamaci, kowa na da mahaifiyarsa. An gane wannan? Sai na bakwai al'akhu li'um, ɗan uwa li'ummi, kanin mamaci ko wan mamaci, uwarsu ɗai da mamaci, kowannen suna da mahaifinsa. Sai ibnul akhi ash-shaqiq, dan akhun shaqiqi, wannan number 5 ɗin ga na biyar ɗin nan, to ɗa ne, idan babu shi ɗa ne na matsayin shi. An gane ko? Sai ibnul akhi li ab, dan wannan na shidda, dan uwa li abbi, to ɗa ne, shina cikin maza masu gado. An gane ko? Sai al'ammu ash-shaqiq, ammin, kanin ko wan mahaifin mamaci. An gane wannan ko? Kanin mahaifin ko wan mahaifin mamaci, kanin uban abin da mamaci ko wan uban mamaci, to shi ake ma al'ammu shaqiq. Kuma da shi da mahaifin mamaci uwansu ɗaya ubansu ɗaya. An gane ko? To sai al'ammu li abbi, ammi, baffa li abbi, da shi da mahaifin mamaci ubansu ɗai, kanin uban mamaci ko wan uban mamaci, amma ubansu ɗai. Ehe. Ibnul ammi ash-shaqiq, dan ammi wanda ash-shaqiqi, shi wannan na 10, to ɗa ne, ko shi shina cikin maza masu gado. Ibn al-ammi ash-shaqiq. Na 13 ibn al-am li ab, dan ammi li abbi, shi wannan na 11, to ɗa ne. An gane ko? Ehe. Sai az-zawj, miji, yana cikin maza masu gado. Sai al-mu'tiqu, mai gidan abin nan bawa, wanda ya abin nan, wanda ya samu ma bawa abin nan yanci, mai gidan abin nan bawa, to ko shi shina cikin maza masu gado. Na'am, ba tare da ɓata lokaci ba, Sai mu ga ya ne sun kafi abin nan juna ƙarfi. Shine alhajibu ɗin. Mutum shi kiyaye wannan bayanin da za a yi. Idan an ka ce tun da maza ne haka, sai mu ce wata mata, an gane ko? Wata mata ta bar waɗannan mutane a matsayin masu gadonta su 15. To dukkaninsu za su yi gado a lokaci guda? A'a. To shine alhajibu, sha makancewa, saboda wani wani bai gado. To matakin farko, su nawa ne za su yi gado a nan? Shi ne ya kamata mu sani a yanzu. Mata ta bar ɗanta da jikanta da mahaifinta da kakanta da ɗan uwanta shaƙiƙi da ɗan uwanta li'abdi har zuwa mijinta. To mataki na farko, su uku ɗin za su yi gado. A kiyaye wannan. To za mu sa maki ɗai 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 ga su uku ɗin nan da za su yi gado. An gane ko? Na farko, ɗanta na gado, an ba shi maki. Na biyu, mahaifinta na gado. Na uku, mijinta na gado. Su kenan. Duk wani wanda kun ka gani cikin mutum 10 da sun ka rage, duk an sha makance su, ba su gado, saboda samun masu gado waɗanda sun kafi su ƙarfi ga gado. Shi an kiyaye wannan? Yanzu da an ka ce ɗa na gado, ɗa, ɗan ɗa ya yi mi? An sha makance shi saboda samun ɗa. Uba ya sha makance kaka. An gane ko? Sai abin nan miji. Duk lokacin da an ka samu ɗa ga mamaci ko ɗan ɗa ga mamaci, duk ‘yan uwa, duk waɗannan gaba ɗaya duk sun sha kayi. Yanzu a ce wani bawan Allah ya bar abin nan ɗansa da ƙaninsa da wansa da ƙanin mahaifinsa da wan mahaifinsa da wa da ɗan ɗan uwansa, duk waɗannan duk ba su gado, inda shi na da ɗa guda namiji. An fahimci wannan? Na'am. Ko kuwa baya da ɗa, mamaci ba shi da ɗa, amma shi na da uba. To duk waɗannan, duk sauran mutane ɗin, duk ba mai gado, duk sun sha kayi. In dai ga uba, ƙanin mamaci, war abin da mamaci, ƙanin uban abin da mamaci, war uban abin da mamaci, kakar abin da mamaci, duk sun mi, duk sun sha kayi saboda samun uba. An gane wannan? To wannan shine. Tau, da an ka samu ɗa, an ka samu uba, an ka samu miji, to yaya gadon zai kasance kenan? Wannan ba mu kai wannan mahal, ba mu kai wannan wurin ba, amma saboda an sauke wani littafi, ya kamata a iya ba da amsa. An samu mutum uku ko matakin farko, to yaya gado su zai kasance? Shi muke buƙata. Mi ɗa zai, mi za a ba ɗa, mi Allah ya ba uba, mi an ka ba miji?
Miji yana da 1 bisa 4.
Miji na da 1 bisa 4 kenan, 1 over 4 kenan, rubu'i. Abinda Allah ya bashi kenan. Allah na ce cikin abinda matanku sun ka bari, idan matan sun bar ɗa ko ɗan ɗa ko ɗiya ko jikanya, to miji zai kasance cikin dukiyar matarsa shina da 1 bisa 4 za a yanka mashi. Allah ya bashi wannan rabon. To mun bashi 1 over 4. Uba fa? 1 bisa 6, 1 over 6, sudusi kenan, 1 over 6. Ɗanta fa? Asibci zai yi. Idan an ka cire rabon uba da rabon abin nan miji, duk abin da ya rage Na ɗan ne, ko da kuɗi da waɗanda ba su da yawa, ko da suna da yawa. An gane ko? Na. To sai mu ce abun, zauj, ibnun. An ce uba na da 1 over 6, miji na da 1 over 4. Duk abin da ya rage na wannan ɗan ne. Aslu al-matsala za a nemo lamban da shidda na shiga cikin wannan lamba, kuma 4 zai shiga cikin wannan lamba. A shidda bai shiga cikin takwas ba tare da raguwa ba. 12 kenan. Ga 12. Shidda sau nawa zai shiga cikin 12? Sau biyu. Hudu sau nawa zai shiga cikin 12? Sau uku. Nawa ya rage cikin 12? Nawa ya rage? Bakwai. To bakwai ɗin nan shi ne za a ba ɗa ta'asiban, asibci. An gane ko? Idan miliyan 12 ne, ɗa na da miliyan 7, miji na da miliyan 3, uba na da miliyan 2. Mun ƙara da wannan. An gane wannan? To wannan shi ne. To sai mu je mataki na gaba. To ita matat ba ta da ɗa ko da ta rasu, ba ta da ɗa a duniya, ba ta da uba, ba ta da miji, duk sun riga ta mutuwa. To sauran waɗannan mutanen su an ka bari. To da wa da wa za su yi gado yanzu? Da wa ne za su yi gado? Duk waɗanda za su yi gado yanzu, mataki na biyu kenan, sai mu yi musu maki biyu. Makin nan ya kasance alama cewa mataki na biyu. To cikin sauran waɗanda mutane, mutuna za su yi gado kenan? In an ka cire ɗa, an ka cire uba, an ka cire miji, sauran al'umma da wa da wa? Ɗan ɗa zai yi gado, sai mu yi maki biyu kenan, mataki na biyu kenan. An gani ko? Ɗan ɗa shina cikin masu gado. Sai aljaddu, kaka. Shari'a tana da hikima. An fahimci wannan? Shi abin nan ɗan ɗa yana me wakiltar abin nan ɗa, kaka na wakiltar uba, shi kenan. Kuma an ce babu miji, tunda miji ko shi ya abin nan ya riga ta mutuwa. To akwai wani mai gado mataki na biyu? A diba a gani, akwai wani mai gado? Su ɗai na za su yi gado. Duk wanda kun ka sani wanda ba awa maki ba, to ya an sha makance shi, ya sha kayi. A kiyaye wannan. Idan akwai wani abu mai haɗari a gado, to wannan shi ne. Don in baka kiyaye alhajbu ɗin nan ba, sha makancewa ba, wanda bai da gado kana iya sa shi, mai gado kana iya hissai. To da mun kare wannan babi, to in akwai wani abu mai waya ga gado, to an riga an wuce shi. To yanzu mun kare mataki abin nan na biyu. To mataki na uku, babu ɗa, babu ɗan ɗa, babu uba, babu kaka, babu miji, sauran ɗaya na an ka bari, sauran ɗaya na ita mamaciya ta bari. To su nawa ne za su yi gado a mataki na uku? A diba a gani. Bari mu goga wannan. Na'am, akhun shaqiq. An ce al'akhu ash-shaqiq, dan uwa shaqiqi. An dai san dan uwa shaqiqi, uwa ɗai uba ɗai da mamaci ko mamaciya. To shi a abin da shi na cikin mataki na uku kenan. Ai mai maki mataki na uku. Sai waye? A'a, akhun li abi bai gado. Duk inda aka samu shaqiqi li abi bai gado. Adiba a gani, ina li abi? To yanzu dai ka gane alhaji na da muhimmanci, don in ka sa li abi ka shigar da, ka gadar da wanda shari'a bata gadar da shi ba. Akhun li abi bai cikin wannan. Adiba a gani, in shi ɗaya na mai gaba, In akwai wani a sa shi, amma wanda shari'a ta sa. Na'am. Al'akhu li'um, dan uwa li ummi. Amma me yasa dan uwa li ummi ya gado, shi ko li abbi bai gado? Akwai jawabi a wurin nan. Ana ya kawo jawabi amsa. Dan uwa li ummi, uwa ɗai da ita abin da mamaciya. To me yasa shi ya yi gado, amma wanda suke uba ɗai da mamaciya shi bai yi gado ba? Shin wannan na nuna cewa li ummi ya fi li abbi kenan ƙarfi ga gado ko nina na? Shine abin tambaya, eh? Amma akwai wani abin da an dunkule wurin nan, akwai hujja ta gado ƙarƙashin wurin nan. A to shi ko ubansu ɗaya yake, wannan kuma shi li ummi ba ubansu ɗaya ba da ita mamaciya. To ga ƙarfin kusanci, wafi abin da ƙarfin kusanci ga mamaci li ummi da mun ka yi lisa, mun ka kawo su, mun ka rattaba su, shi li ummi lamba nawa yake? Lamba 7 yake. To shi ko li abin lamba 6 yake. Ai yadda sun ka fi juna ƙarfi, haka na an ka rattaba su, haka na an ka jera su. Abinda annan abu biyu ne. Na farko, shi li'ummi yana gado ne ta hanyar farilla, bai gado ta hanyar asibci. Shi ko shaƙiƙi ta hanyar asibci shiga gado, li'abbi kuma ta hanyar asibci shiga gado. To tunda an samu asibi guda, shi wannan asibin nan, wannan gudan nan, shi ko ya faɗi. Duk inda an ka samu shaƙiƙi, li'abbi bai gado. An gane ko? To inda za ku san cewa li'ummi bai fi li'abbi ƙarfi ba ga gado, yanzu da za mu samu bint akhun li'um akhun li'ab. Wani bawan Allah ya yi wafati, ya bar ɗiyarsa da kuma ƙaninsa ko wansa uwarsu ɗai, da kuma ƙaninsa ko wansa ubansu ɗai. Ya wannan zai kasance? Na'am?
Su ba su gado, ya fi gado.
Alhaji na cewa ba su da gado. Suna da gado, amma akwai mai gado a cikinsu. Abinda muke so mu bayyana a nan shine, ita bint ɗiya Allah ya ba ta 1/2, rabi kenan. Wa in kanat wahida falaha an-nisf, ga nasin Qur'ani. To akhu li ummi ya sha kayi, wa kashe shi? Eh, ba li abi ya kashe shi ba. Shaqiqi bai ya kasa abin nan kayar da shi, li abi ka kayar da shi. Ai za a koro wata matsala ne wadda za ta bayyana cewa ga yadda al'amura suke. Akwai mutane shidda a kiyaye, da zarar an samu ɗaya daga cikinsu, li'ummai ko da sun kai 100 sun sha kayi. Wasu abubuwa ga gado har da ce su ake yi, domin yadda ake son a gado, idan an ka ce shin mi arabon wani, ba sai ka yi tunanin cewa shin ni na ma Allah ya ce a bashi, ka gani jiya baka daraja ta Qur'ani ba. Ni na ma Allah ya ce a bashi, yanzu da haka wannan tunani. To ina tun daga dokokin ga cikin Qur'ani, amma musulmi tambaya haka, ‘yar tambaya sai mutum shi abin nan, kuma a ce da haka za a yi makafirai. Dole sai mun tashi tsaye. Saboda haka su salaf sun ka yi, sun ka ba Ƙur'ani muhimmanci, sun ka ba sunnan annabi muhimmanci.
Sai sun ka rinjaye duk wani wanda a kafiri a duniya a lokacin. Mu ko mu aje Qur'ani gefe, mu aje hadisi gefe, kuma muna neman abin da mafita. An ce jibi a hito a yi muzahara, a yi zanga-zanga cewa kaza kaza kaza. Waɗanda za su yi wa gaba ga ƙur'ani kenan wanda zai samu su abin da mafita, sun aje ƙur'ani gefe, sun bar hadisai annabi Allah gefe, kuma sun ce zanga-zanga ita za ta samu musu mafita. Subhanallah. To wannan mutum shidda an ka ce da zarar an samu ɗaya daga cikinsu, li'ummai ba su gado. Mun ka ce ɗa na farko kenan, ɗa. In ga gado akwai ɗa, ba li'ummi ɗaya ba, duk ɗan uwa da shaƙiƙi da li'abbi duk sun sha kayi. Idan mutum kuna tare da shi ɗaki guda, wa da ƙane na, amma shi wan shina da ya yi aure, shina da ɗa, to ƙanin nan nashi bai gado tun daga ɗa ne. An gane ko? Amma in ɗiya ce shina samu, saboda ita yankakken abin da rabo gare ta daga Allah. Abin nan da Allah ya yanka mata da an bata, duk abin da ya rage to na ɗan uwan ne, amma ban da li'ummi. To na farko ɗa yana cikin waɗanda in an same shi li'ummai sun yi mi, sun sha kayi. Da ɗan ɗa biyu kenan, da uba uku kenan, da kaka huɗu kenan, da ɗiya biyar kenan, da ɗiyar abin nan ɗa jikanya shidda kenan. Ina ganin dai an kiyaye waɗanga. Ɗan hizba ya kiyaye. Don abin da aka sama hizba kenan, kiyayewa, ba da tsaro ko? To an tsare wannan gado. Mutum biyar, mutum shidda mun ga kawo: ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗiya, ɗiyar abin nan ɗa, jikanya. Da zara an ka samu ɗaya daga cikinsu, to duk wani li'ummi ko li'ummiya sun sha kayi, an sha makance su. To shi ne wannan da mun ga gani ga ɗiyar cikin mutane na shidda, shi li'ummi mahjub an sha makance shi, li'abbi ɗin ga to shi zai yi gado. An gano wannan? Za a kawo hujja cikin hadisi. Yanzu dai an ce a kasa abin gida biyu, ga 2, ita ta samu 1, 1 ɗin nan da ya rage sai a ba li'abbi. Hujja a cikin hadisi, akwai wani bawan Allah, Sa'ad bin Rabi, yana cikin waɗanda sun kai shahada a yaƙin Uhud tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shina barin da ya shahada da an ka dawo gida kenan, yaƙin abin da ya ƙare. Sai shi kuma shi Sa'ad ɗin ya bar ɗiyansa mata guda biyu da matarsa da ƙaninsa, aku ƙaninsa. An gane ko? Shi wannan ƙanin sai ya yi me? Ya haye komi, bai ba matar ko sisi ba, bai ban ɗiyan ko sisi ba. Ita matar ta sheko wajen Annabi Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa Sa'ad na cikin waɗanda sun ka bi ka zuwa ga yaƙin Uhud, kuma ya yi shahada a yaƙin Uhud. Kuma su waɗannan ba irin musuluncin gana bakin da ake yanzu ba. Allah ya san wasu abubuwa ma da ake ji yanzu, sai ka ji an ce wani ya yi kaza. Ba ka ma tunan ko kahirin da a ƙasar musulmi, ba ka ma tunanin shi ya aikata wannan abu, sai ka gance musulmi da ya aikata shi. Wani abu ma sai ka ƙaryata, don ma zai ma hankali bai ma ko ɗauka abun wanda za a ce wani musulmi ya yi. An gane ko? To Sa'ad ya yi shahada ga yaƙin Uhud. Za mu koro hadisin Yadda ɗan abin ya faru, Imam Malik rahimahullah ya kawo kissar a cikin littafinsa Al-Muwatta. To amma mahallu shahid shine, sai da matar ta kai ƙara ga Annabi, a lokacin ba a saukar da ayar gado ba. Sai manzo Allah, la yantiqu anil hawa, da wahayi manzo Allah ke magana, babu wani wahayi, babu abin da an ka saukar muna game da gado, sai ki yi haƙuri har in Allah ya samu muna abin da mafita. Tana komawa tafin ka ke gida, sai ga malamin Annabi Jibril alaihi salam ya kawo wahayi, an ka saukar da ayoyin abin nan gado. Sai manzo Allah ya ce a to a kira a matat da kuma ɗan uwar abin nan shi Sa'ad ɗin. An ka kira shi, sai an ka ce a kira duk, an ka kira wasu ko an saukar da wahayi. Sai manzo Allah ya ce, kai ɗan uwar abin nan Sa'ad, bintain kenan, wannan matsala bintain da zauja da miyan matsayin abin nan ƙanin Sa'ad, akhun ko akhun ne ga mamaci. Me muka ce muna so mu kawo hujja akan akhun na asibiti bintain ko bin ko banat. Bintain Allah ya ce a ba su 2 bisa 3, thulthain. Ita matar a bata nawa ga Qur'ani? Ni Qur'ani Allah ya bata 1 bisa 8, 1 over 8. Sai manzo Allah ya ce masa, kai duk abin da ya rage to naka na. To yanzu kun ga akhun anan ya asibci iya abin nan mata, kamar yadda muka kawo bint da akhun li'um da akhun li'ab. Ko da li'abi ne ko ba shakikin Sa'ad bane, shi na asibci anan. An gane ko? To bintain din sai mu samu lambar da uku na shiga wannan lamba da kuma takwas. A zakulota. Eh, takwas bai shiga cikin 12 ba tare da ragowa ba. In mun ce yana shiga ba tare da an samu ragowa ba, in ma ya shiga sau ɗaya ko sau biyu ko yana shiga sau uku, amma kai ya kasance ya shiga an samu ragowa. 24, 24 aslu al-matsala kenan. Uku a cikin 24 zai shiga sau nawa kenan? Idan kasuwa uku sau nawa zai shiga cikin 24? Naira 3 nawa za a samu cikin naira 24? Sau bakwai kuma. To 7 times 3, 21 kenan. Sau takwas. 3 into 24, 8. To amma a nan fa 2, sai ka ce 8 times 2 ɗin nan 16 kenan. Shi asulfain. Domin abin da an ka ce 24 a kasa gida uku a ɗo kashi biyu, nawa kenan za a kwashi? 16. Abu na mai sauki. Wai ina abubuwa ɗin gana aka ce shi na da waya ga gado fa, amma in kuɗi da an ka ba mutum wala shi na kasa masu yanzu. Tau rabo abin nan su binten ɗin kenan, farilla ɗin su kenan. To sai mu ce kuma takwas a cikin 22, 24 kai zai shiga sau nawa kenan? A'a, sau uku ɗin. Sai mu ce 3 times 1, 8 into 24, 3, 3 times 1, 3.
To yadda ake samun asibci, duk masu farilla a ba su farillansu. Ga 16 ga 3, 19, nawa ya rage? Biyar. To sai a ba ɗan uwan wannan biyar ta asiban, shikenan an rabe abu. Wannan shi ne. To mu yi sauri saboda mu ke ƙarshen matakin abin nan sha makancewa. Mataki abin nan na huɗu, da warewa za su yi gado cikin mutane 15 yanzu? Babu ɗa, babu ɗan ɗa, babu uba, babu kaka, babu ɗan uwa shaƙiƙi, babu ɗan uwa li'ummi, shi ba a mai maki ba ko? Babu ɗan uwa li'ummi, babu abin nan miji. To su nawa za su yi gado? Mataki na huɗu yanzu mun kai fa. Eh? Ibn al-akhi, mala ce ibn al-akhi shaqiqi, ai to ga akhun li abi can. Da ɗan uwa li abi da ɗan ɗan uwa shaqiqi, wai kusa ga mamaci? Li abi ya fi kusa. Ko ga lissafi, ai li abi na number 6, ba ka kawo wanda an number 8 ka ce shi a kusa ga mamaci. Ai kusancin ɗinsu yadda suke da kusanci ga mamaci haka muka jeranta su. Saboda haka mataki abin nan na huɗu, li'abbi shi adda gado. To daga nan abin na da sauƙi. An gane ko? Daga nan abin na da sauƙi. Duk wanda ke sama shi da gado yana sama wanda ke ƙasa. Sai mu ce yanzu mataki na biyar, akhun ibn al-akhi ashaqiq, mataki na shidda, ibn al-akhi li'ab, mataki na bakwai, al'amu shaqiq, sai al'amu li'ab, ibn al-ammi ashaqiq, ibn al-ammi li'ab, sai al-mu'tiq. Shi kenan an ƙare. In an ka kiyaye wannan, to ilimin alhajibu sha makancewa an gama da shi. Yanzu da zarar mun ce wani mamaci ya bar ibn al-akhi ashaqiq da kuma al'akhu li'ab, kai tsaye za a ba da amsa. Wannan shine. Ina ganin ne ya kamata mu tsaya ko? Kare na oh, da rabi ake sallah ko? To, to an kare wannan. Ina ko wata tambaya a nan ayi, domin za mu shiga abin da mata masu gado yanzu. In akwai tambaya a yi, za mu shiga abin da mata masu gado. Ko mun exhaust ɗin lokacin mu? To, mata masu gado yanzu su za a kawo. Al-mu'tiq, mai gina abin da ba wanda ya samu ba abin da yanci kenan.
Wanda ya samu mai
Yanci. Kasa an ce bawa bai gado, yana cikin mawani'u a waɗanda shari'a ta haramta ma abin nan gado. A bawa na ciki, bawa bai gado, ba a gado abin nan bawa. Amma bawan da ya samu abin nan yanci, shi ko shina mi yanzu bawa da ya samu yanci ya zan ɗa. Eh, to shina gado. Kuma
Ana gane shi.
Ana gado shi. To da ya zan ɗa.
To wa ka
Ɗiya ne.
Ya ne sun zan biya su ma ko.
Eh.
Inda ya shi ma ya ne.
In ba zan ɗiya ba, duk abin da ya samu mai gidan shi ka kwashe abin. Ai da ya zan ɗa ne ya zan mutum.
To kafin ya zama mutum ɗin nan.
Eh, kahin a ‘yanta shi.
Eh, yau yana da ɗiya.
Eh, lokacin bai gado, bai gadon su, ba su gadon sa.
To in ya zama mutum.
In za abin nan mu'tak kenan, mu'tak.
Ya haifi ɗiya.
Eh.
Wancan na baya.
Ɗiyan nan na gado ne.
Wancan na baya ba.
Eh.
Wancan ba na baya.
Eh. Ɗiya ne.
Waɗancan wanda tun ya zan a ba shi wanda ya haramta.
Su ne da uba da kaka ne duk suna gado ne.
To an kwashe su ba.
Eh.
In an ɗauke su ba.
Ko abu biyu ne, idan ya kasance baya da kowa, mai gidan nashi shi ka gado ne. In ya bar abin da mata zalla, duk yadda sun kai gado za a samu ragowa. Ragowar nan da an ka samu, mai gidan za a ba. Amma in ya kasance shi na da ɗa, to ɗan ya tare mai gidan. Shi abin da mu'taq. Shi ne ake nufi a nan. Mu yi bayani mai tsawo satin da ya wuce game da almotik, shi ba Allah bai tawo ba wannan. Har muka cewa ba a ma raddi in ga mai gidan abin nan bawa. Amma in dai bawa ne haka ordinary abin nan bawa shi kenan, ko shi matsayin abin da za a rabe na. Idan mutum aka ce ya bar 10,000, ya bar bawa guda, to bawa din ne yanka kai shi kasuwa karan abin nan mutane ko nawa yake, sai an ka ce shi na miliyan 5. To kenan miliyan 5 da 10,000 an ka bari kenan, mamaci ya bari. To wannan shi ne. Na'am.
Ni dama tambayar da nake malam. Wurin dama ko kamar na bai fahimci ba yanzu. Yadda ya samu
A yanta shi.
Kafin a yanta shi. Shi na da ɗiya kafin a yanta shi. Kilan mai shi ya zo ya kwashe wanda ɗiya ce da su. Kafin a yanta sai ya samu yancin kai. To da ya samu da aka yanta shi ɗin nan. To yanzu kuma ya samu wasu ɗiya kuma da aka yanta shi. Shin su ɗaya ko har da wa'yancan wanda aka kwasa aka wuce su?
Su waɗannan hukunci su kuma daban na. Hukunci su daban na. Illa dai ga bayanin gado a yanzu ba a ma tsawaita bayani akan bayi, saboda wasu malamai sun ce ma babu ma bayi yanzu. Shi ya sama ba a ko tsawaita bayani akan su. Illa dai saboda karatu duk da an ka sake an ka samu abin nan bayi, ya kasance ilimi ne yana nan yadda za a da lamarin su. Amma yanzu an ce ma kamar ma babu ma bayin ne. Amma wasu malamai suna ce wai har yanzu akwai su. Amma wane na?
To malam, tambaya ko na biyu, me an bawa, me ka samu zai zan bawa?
To bauta, kamar yanzu an tafi abin nan yaƙin musulunci haka. An ka kakkama abin nan kafirai. Duk wanda an ka kama a cikinsu sun zan bayi.
To wayannan bayin da ake cewa, wayanda suke cewa ake cewa akwai su, to su da wayannan wannan zalunci.
To ina wanda yaƙi an ka yi, an ka same su. Shi an bayani. Shi an abin nan, abin tambaya. Kusan kamar yanzu ba bayi ne. Amma wasu suna can tun waɗanda tun can, tun can, can, waɗannan har gobe suna nan.
Bayan, bayan, bayan.
Har gobe suna nan.
Amma kilan ba nan suke ba kenan.
Na'am?
Ba nan Afirka suke ba kilan.
To duk inda dai suke, har Afirka ɗin nan ba ana zuwa Nijar ana samu, ana abin nan ba. Waɗannan da ake kamowa daga Nijar, ai, Nijar ba ta cikin Afirka.
Na zalunci na malam.
A'a, wasu malamai sun ce ba na zalunci na ba. Don akwai wani malamin da ya tafi har ga sarkin inda ake samu waɗannan matan. Kuma sarkin ya yi mai bayanin. Cewa gaskiya tun inda an ka fito haka suke. Ba ɗiya na ba, bayin na. Amma abu na mai tsawo, kaci ci muna lokaci. A dai aje cewa babu bayi yanzu.
Allah ya sa.
In ma akwai bayi yanzu ba, Turawa ma sun bautar da kowa ba yanzu. Duk da cewa su ba ta hanyar musulunci sun ka abin nan ba. Allah ya sauwaƙe. Na'am. Alwarithatu minan nisa. Tunda Turawa sun kakkama wasu mutane, amma waɗannan mutane ba a ce musu bayi. Na'am? Tawo. To, in dai akwai wata tambaya sati mai zuwa insha Allah sai mu fara da alwarithatu minan nisa, mata masu gado. Su ko ba su da yawa, kuma sha makancewa tsakaninsu ba abu na mai tsawo ba haka. Lokaci guda kusan su biyar haka za su yi gado. Na mataki na farko, kusan su biyar za su yi gado. Wannan bai da matsala sosai hakan insha Allah. In akwai wata tambaya sai a yi, in babu sai a rufe. To.
An dai ce musulmai, kowa ya san jiya musulmai dai suna cikin wani hali yanzu dai. To Allah shi mana mafita, Allah shi mana mafita, Allah shi ɗaukaka abin da musulunci akan kafirci. Ana ƙulla ma abin da musulunci makirci, to don makirai masu ƙulla ma musulunci makirci, Allah ya ɗaukaka abin da musulmi akan su. A kuma masu taimaka ma addinin Allah. To ko sai da sati mai zuwa tun da an fara addu'a ko tambaya ba ta da. Na'am. Na. Eh.
Idan an ka samu irin wannan, in ɗan uwa ya kasance ko da shaƙiƙi na ko da
Li'abbi, eh. A li'ummi shi ya sha kayi. Ai sha karatun farkon da mun kai. In dai akhun li ummi ne, in dai an samu bint, shi ya sha kayi, an sha makance shi. Amma waɗanda za su yi gado tare da bintain, akhun shaqiq ko akhun li'ab ko ibn al-akhi ash-shaqiq ko ibn al-akhi al-li'ab, su ne ƴan uwan da za su yi gado tare da bintain ko bint, ehe, su yi asirci. Kamar da shi yasa muka kawo hadis na abin da na wannan Sa'ad din, ya kasance an kamo hujja a cikin Qur'ani da hadisi. Wannan shine. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصرنا على القوم الكافرين. Allah ka zauna da ƙasar mu abin lafiya. Allah, duk waɗanda ke da son dai su kawo tashi hankali ko a yi fitina, to rashin abin nan ne a fahimta. Allah ya ba su haƙuri. Eh, mu ko Allah shi muna mafita. Masu taimaka mar addinin musulunci, Allah shi ƙara bunƙasa abin arzikinsu. Bayan Allah ɗin nan, waɗanda sun ka taho sun ka ba da nasu gudunmuwa na kwabarin wannan karatun, da mu da su, Allah ya sanya ladan da za a samu cikin mizan aikin alkhairi ɗinmu ranar tashin kiyama. A mai girma shi abin da gwamna da mai martaba sarki musulmi, domin musu addu'a. Allah ya sa dukkaninmu mu gama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.